أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 16 ga watan Safar shekara ta 1421 bayan hijira, wanda kuma shi ne yammaci na 20 ga watan 5 a wannan shekara ta 2000 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shi ne darasi na 29. Babin da za mu tashi wa babun fi wujubil inqiyadi li hukmillahi ta'ala wa ma yaquluhu man du'iya ila dhalik wa umira bi ma'rufin aw nuhiya an munkar. Babun fi wujubil inqiyadi li hukmillahi ta'ala. Babi ne dangane da nassoshi da ke yin bayani cikin wajabcin al-inqiyadi li hukmillah, jayuwa zuwa ga hukuncin Allah. Tilas ne ga bawa lokacin da duk aka kira shi kotun Allah, kotun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ansa kira. Wa ma yaquluhu man du'iya ila zalik, da abin da shari'a ta tanada cikin abin da mutum zai faɗa, man du'iya ila zalik, wanda duk aka kiraye shi din zuwa ga haka, wato wanda aka kiraye shi zuwa ga hukuncin Allah ko hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya kamata ya ce? Wa umira bi ma'rufin, aka umarce shi da kyakkyawa, aw nuhiya an munkar, ko kuma aka hana shi mummuna. Wato abin da wannan babi zai kunsa, tarin dalilai na Qur'ani da hadisi waɗanda suke nuna wajibcin yin aiki da hukuncin Allah. Tilas ne ga bawa idan Allah ya ce yi kaza, wato ainihin ya jayi zuwa ga hukuncin Allah. Sannan da irin abin da ya kamata ka faɗa a matsayinka na mummuni lokacin da dai aka umarce ka da kyakkyawa ko aka hane ka da kyakkyawa. قال الله تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال تعالى: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Ayar farko mun karanta ta a can a wani babi cikin babuka da suka gabata. Ubangiji ta'ala ya ce, fala, ba haka ba ne, wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, su mutane ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hukuntar, sun sa ka zama kai ne mai hukunci, fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya gudana na saɓani a tsakaninsu. To abin da ke gudana na saɓani a tsakanin mutane kala-kala ne, domin a iya samun saɓani fil itiqadat, cikin abin da yake ya shafi aqida ne, cikin abin da yake ya shafi rukunan imani, cikin abin da yake ya shafi tauhidi. Sannan kuma akwai saɓani fil a'mal, cikin abin da ya shafi ayyuka na yau da gobe. Sannan kuma akwai saɓani wato ainihin fil mu'amalat, cikin abin da ya shafi ma'amaloli kamar cinikayya, saye da sayarwa, aikin kwadago da sauransu. Duk wannan saɓani na iya faruwa ciki. Saɓani na iya faruwa tsakanin mutane cikin jinanai, wato wani ya zubar da jinin wani. Saɓani na iya faruwa cikin dukiyoyi, wani ya ci dukiyar wani ko wani ya karɓi bashin wani. Duka ne kowane irin saɓani zai faru tsakanin mutane, Allah ya riga ya tanadi yadda za a warware matsalar ta hanyar harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mutane ba su zantowa masu imani har sai sun mayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zanto shine mai yin hukunci, hatta yuhakkimuka, ai hatta yaj'aluka hakaman fi ma shajara bainahum, har sai sun mai shi kai ne alƙali cikin abin da ya gudana tsakaninsu na saɓani. Mayar da annabi ya zanto shine mai hukunci kadai ba shi ke nuna imanin ba, sai da abu na gaba. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan ya zanto ba su samu kunci a cikin zuciyarsu ba, mimma qadaita, dangane da abin da ka yanke na hukunci.
Mana da manzan Allah yake hukunci ya ce kaza, to kowa ya samu walwala kuma zuciyarsa ta karɓi wannan abu da manzan Allah ya faɗa, wannan alamar imani kenan. Amma idan manzan Allah ya ce hukunci kaza, sai ka ji zuciyarka abin bai maka daɗi ba, ba haka ka so ba, to baka zama mai imani ba. Wannan kuma kadai ba zai wadatar ba, sai abu na gaba, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya iyakacin miƙa wuya. Yanzu a nan gurin kenan Allah ya kore imanin mutane har sai an samu manyan al'amura guda uku. Na farko, tahkimun nabi sallallahu alaihi wa sallam fi ma yajri bainahum min al-khilaf, mayar da annabi ya zanto shine mai hukunci cikin duk abin da ke faruwa tsakanin mu na saɓani. Na biyu kuma, ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضى به النبي صلى الله عليه وسلم, ya zanto mutane ba su samu kuncin zuci ba dangane da abin da annabi ya zartar na hukunci. Na uku kuma, at-taslimul kamil lima hakama bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, miƙa wuya na gaba ɗaya dangane da abin da annabi ya yanke hukunci. Wanda duk bai samu waɗannan al'amura guda uku ba, ko yayi da awar imani ba da imani. Dan Allah ce la yu'minuna, ba za su yi imani ba hatta li ifadatul ghaya, wato in suna son su sami imani har sai sun yi kaza da kaza da kaza cikin ababen nan da aya ta kunsa. Yanzu wannan aya ta dace malam ya kawo ta a wannan babi, babin da ke nuna wajibcin al'inqiyadu li hukumillah, jayuwa zuwa ga hukuncin Allah. Hukuncin Allah cikin abin da ya shafi aqida, hukuncin Allah cikin abin da ya shafi furu'a, hukuncin Allah cikin ma'amaloli, hukuncin Allah cikin jinanai, hukuncin Allah cikin haƙoƙi na dukiya, hukuncin Allah cikin kowace irin mu'amala ta rayuwa. Wannan wajibi ne bawa wato ainihin ya koma zuwa ga Allah dan Allah ya warware matsalarsa. To idan an ce har sai sun hukuntar da manzon Allah a halin rayuwarsa, dole sai an kai wurinsa kenan lokacin da yake da rai. A lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa kuma, to dole ne ya zanto cewa kenan an mayar da hadisansa da suke rubuce, sunnarsa da Allah ya tsare ta ya ba ta kariya ɗin nan, ya kasance su za a bincika a ga ina ne gaskiya take. Yayin da duk saɓani ya faru tsakanin mutane, babu son zuciya, babu cewa su wani sun fi yawa, su wani su ne yan kaɗan, babu cewa su wani yara ne, su wani ne dattijai, babu cewa su wani yan kaza ne, su wani yan kaza ne. A'a, wane ne hadisin manzon Allah ya goyi bayansa? Allah shi mana gaban kaza. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala kuma ya ce, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Inna ma kana qaulal mu'minina, sanadai kadai zancen mummunai ya kasance ne idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan an kira su zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah, liyahkuma bainahum, dan yayi hukunci tsakaninsu. Kaga ba ce dan su yi hukunci tsakaninsu ba, dan hukuncin Allah shine hukuncin manzon Allah. Sai aka ce liyahkuma bainahum, dan yayi hukunci tsakaninsu wa Allah wa manzon Allah duk ya dan Allah ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. An ambaci Allah, an ambaci manzon Allah, sai aka ce ahaqqu an yurduhu shine mafi cancanta su yadda da shi, a madadin a ce ahaqqu an yurduhu ma, domin ma radiya bihi Allah qad radiya bihi Rasulullah, ma radiya bihi Rasulullah qad radiya bihi Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da manzon Allah ya yarda da shi, tabbas Allah ya yarda da shi. Duk abin da Allah ya yarda da shi, tabbas manzon Allah ya yarda da shi. Da haka yadda ɗaya daga cikin su yadda duka biyu ne. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Da haka sai ce iza du'u ila Allah wa rasulihi, idan an kira su zuwa ga Allah da manzansa, yaya zancen sa yake kasancewa? An ya liyahkuma bainahum, dan manzan Allah ya musu hukunci, an ya kulu, ba abin da suke cewa sai ka sun ce sami'na wa ata'na, lalle mun ji ko mun yi biyayya. Sai Allah ce wa ula'ika, masu irin wannan sifa, humul muflihun, lalle su ne masu rabota gobe kiyama. Ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Wannan su ne suke kan shirya daga wurin ubangijinsu, kuma irin su waɗannan su ne waɗanda suke masu rabota gobe kiyama. Allah sa mu cikin su. Ubangiji ya ce innama, kadai zancen su, ba su da wani zance sai wannan in dai mummune ne. Innama, sanu dai kadai, kana qaulul mu'minin, zancen mummune ya kasance ne kadai idza du ila Allah, yayin da duk aka kira su zuwa ga Allah da manzo Allah ya kuma bainahum, ba su da wani zance an ya kulu samina, sai dai kawai su ce mun ji mun bi, samina wa ata.
Banda wannan ba su da wani zance na biyu. Ashe duk wanda aka samu an kira shi zuwa ga Allah, an kira shi zuwa ga manzon Allah, sai wani zancen da ba shi wannan ayar ta faɗa ba, ya zo mummuni? Bai zo mummuni ba. Tunda Allah ya iyakance zancen mummunai, ba su da wani zance na biyu sai wannan samina wa atana din da shi kaɗai ne zancen su, ba sa faɗin wani abin daban. Tunda sun ce mun ji mun bi, shikenan magana ta riga ta ƙare. Ba su da wani zaɓin su cikin abin da Allah ya zartas ko cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zartas. Wa fihi min al-ahadith hadith Abi Hurairah al-madhkur fi awwal al-bab qablahu wa ghayruhu min al-ahadith fihi. Malik ya ce wa fihi min al-ahadith, a wannan babi abin da zai iya shiga na hadisai, hadithu Abi Hurairah shine hadisin Abu Hurairah al-madhkur fi awwal al-bab qablahu, wanda aka ambace shi a farkon babin da yake kafin wannan babi. Wani hadisi kenan? Hadisin Abu Huraira da aka ambata a farkon babi kafin wannan babi, shi kanshi zai iya shiga cikin wannan babi da muke magana a cikinsa. Ku buɗo shi inda a farkon babi aka ce kafin wannan babi. Wani hadisi kenan? Shine hadisin mai da'uni ma taraktukum fa inna ma halaka man kana qablakum bi kathrati su'alihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim fa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu wa idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. Muttafaqun alayhi. Menene mahallin shahid cikin wannan hadisi na Abu Hurairah wanda ya dace da babin da muke ciki yau? Wace gabar zance ce, wace jumla ce ta cikin hadisin ta dace da matashiyar maganar mu ta yau, wadda take maganar wajibcin bin hukunci Allah, jayuwa zuwa ga hukuncin Allah, da'a zuwa ga Allah, da'a zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina ne a cikin hadisin ya dace da wannan zance? Fa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu wa idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. Wannan ita ce gabar da malam yake magana. Wa ghayruhu min al-ahadith fihi, da kuma wannan sa cikin hadisai fihi dai cikin wancan babin da ya gabata, duk an samu sun dace da abin da wato matashiyar wannan magana take kai. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Ishtadda dhalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi shi ma an karbo shi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi. Abu Hurairah ce lamma nazalat ala rasulillah, yayin da ta sauka bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me wannan aya lillahi ma fis samawati wa ma fil ard har zuwa wallahu ala kulli shay'in qadir. Yayin da wannan aya ta sauka ga manzon Allah, ko manzon Allah ya karanta ta ga sahabbai, ishtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai hakan ya tsananta kan sahabbai, suka ce kai wannan aya ta yi nauyi da yawa, wannan aya ta yi tsanani da yawa. To menene abin da ke cikin ta na tsanani? Allah ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ga Allah ne abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai yake tabbata. Ma'ana duk abin da ke cikin kasa mulkin Allah ne, abin da duk ke cikin sama mulkin Allah ne, halittarsa ne. Sai ce wa in tubdu ma fi anfusikum, inda za ku bayyanar da abin da ke cikin zukatanku na alkhairi ko na sharri, aw tukhfuhu, ko ma ku ɓoye shi dai ba ku bayyana ba, yuhasibukum bihi Allah, to sai Allah ya muku hisabi akan sararin tashin kiyama. Akwai tsanani ko babu? Duk abin da zuciya ta yi tunani, komai girmansa komai kankantarsa, mutum ya bayyana ko ya bar abin a ƙunshi a cikin zuciya bai bayyana ba, ya aiwatar aikace bai aiwatar aikace ba, duk abin da yake kun bayyana ko kun ɓoye, yuhasibkum bihi Allah, sai Allah ya muku hisabi da shi. Fa yaghfiru liman yasha, idan ya so ya gafara ga wanda ya ga dama, wa yu'azzibu man yasha, ya kuma ya azaba ga wanda ya ga dama, wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne kan komai. Karanta wannan aya ke da wuya, sai sahabbai suka ji wannan abu yayi tsanani, shine ishtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai hakan yayi tsanani kan sahabban manzon Allah.
Fa ataw Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, summa baraku ala rukabi, sannan sai suka durkusa akan gwiwoyinsu. Faqalu, suka ce, ai Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, kullifna min al'amali ma nutiq, cikin ayyuka an dora mana irin abin da za mu iya yi, as-salata wal jihada was siyama was sadaqa, sallah da jihadi da azumi da sadaka, duk wannan muna iya yi. Wa qad unzilat alayka hadhihi al-ayat, yanzu ko gashi an riga an saukar maka da wannan aya, wala nutiquha, wannan fa ba za mu iya kiyaye dokar ta ba, wala nutiquha, ba za mu iya kiyaye dokar ta ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ya ce, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabi min qablikum, shin kuna so ku faɗa kwatankwacin abin da Ahlul kitabi kafin ku suka faɗa, ma'abuta littattafai guda biyu, ma'abuta at-taura yahudu da ma'abuta Linjila nasara, irin abin da suka faɗa ma annabawansu shi kuke so ku faɗa? Sami'na wa asaina, maganar su cewa sami'na mun ji wa asaina amma mun saba ba za mu yi aiki ba, shin wannan kuke so ku faɗa kuma yanzu? Bal qulu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Bari abin da ya kamata ku ce shine sami'na wa ata'na, lalle mun ji ko mun yi da'a cikin abin da Allah ya kallafa mana. Ghufranaka, muna roƙon gafararka ya Ubangiji, shine ma'anar ghufranaka, narju ghufranaka, muna fatan gafararka. Mafa'ulan bihi ne, fi'ilin sa ana kaddara shi ne da fi'ilin da fa'ilin duk kaddara shi ake. Wa ilaykal masir, kuma ya zuwa gare ka kai kadai makoma take. Lokacin da manzon Allah ya faɗi gufranaka rabbana wa ilaykal masir, ba riga an saukar da shi a matsayin aya ba, shi dai ya faɗa ne a matsayin shawara. In ma waccan aya ta lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah ta yi tsanani gare ku, to bai kamata ba ku faɗa abin da Yahudu suka faɗa samina wa asaina. Abin da ya kamata ku faɗa shine samina wa atana. Dan haka ku je ku yi ta cewa samina wa atana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, ku je ku yi ta faɗa. Qalu, sai sahabbai suka ringa cewa samina wa atana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, samina wa atana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Falamma iktara ahal qaum, wannan magana Abu Hurairah kenan. Falamma iktara ahal qaum, yayin da mutanen suka yi ta maimaita wannan kalma, wa dallat biha alsinatuhum, harsunansu suka jayu suka lankwasu har suka saba faɗanta. Fa anzalallahu ta'ala fi ithriha, sai Allah ya saukar kuma a bayanta cewa me? Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Sai Allah ya saukar da wannan ayar kuma gaba ɗaya, wanda yake ba da labarin, yake ba da shaidar imanin annabi da imanin sahabbai tare da shi. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih, hakika manzon Allah ya yi imani da abin da Allah ya sau da abin da aka saukar masa daga wurin ubangijinsa. Wal mu'minuna, mummunai ma sun yi imani. Su wa ake nufin mummunai a nan gurin? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda manzon Allah ce ku je ku yi ta cewa samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ai manzon Allah ya amince da abin da sai ya sa su yi. To dukkan su wannan aikin da suka yi, manzon Allah ya ba da shawara sun zartas, sai Allah ke ba da labari, ke ba da shaida akai. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi. Kullun ɗin nan tanwinin da ke ciki tanwinul iwar ne, ma'ana tanwinin da ke wakiltar kalma. Kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikinsu, amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kowane ɗaya cikinsu, annabin da dukkan sahabbai, mazansu da matansu, na birninsu da na karkaransu, gaba ɗaya Allah ke ba da shaida a kai. Kullun, kowannensu, amana billahi, ya yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, ya yi imani da mala'iku, wa kutubihi, ya yi imani da littattafan da Allah saukar, wa rusulihi, ya yi imani da manzannin da Allah ya turo. Kuma dukkan su ga abin da suke faɗa, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma rarrabe Tsakanin ɗaya min rusulihi, cikin manzanninsa. Ba ma cewa mun yadda da wannan, ba mu yadda da wannan ba. Dukkanin su manzanni na Allah, dukkanin su wajibcin imani akan su ya zama dole ga mummuni, dukkanin su kuma ababen girmamawa ne. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Allah ce wa qalu, har ma suka ƙara da cewa samina wa atana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Mun ji mun yi da'a lokacin da manzon Allah ya shawarce su kenan, sai suka yi ta faɗin haka, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, lalle muna neman gafaran ka Ubangiji, ko makoma gare ka take. Wa za nan gurin a can manzon Allah ya ce bal qulu samina wa atana. Manzon Allah ya ce ku ce, to amma ba faɗa mana sun ce ko ba su ce ba, sai Allah kuma ya zo ce me sun ce wa qalu. Kaga can qulu fi'l al-amr ne daga bakin wa manzo Allah ya umarni, nan kuma qalu fi'l madi ne, labari ne daga wa? Daga Allah ta'ala yake ba da shaida akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko wannan kada ya ta isa ta saka girma da mutuncin sahabban manzon Allah. Yanzu ya mutum zai ture wannan ayar wajen idan ya ce sahabbai ba su da mutunci, ya rushe wannan ayar gaba ɗaya. Idan ya ce sahabbai ba su da imani, ya rushe wannan ayar. Allah ya ce sun yi imani, wani ya ce ba su yi ba. Allah ce amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna, wani ce eh manzon Allah yayi, amma dai su mu'minan ba su yi ba. Ga ai ya zama mayar da martani ga Allah kenan. Illan shi an ci kenan, mayar da martani ga Allah ne. Allah ya tsare. Amin. Falamma fa'alu zalik, yayin da suka aikata wannan abin da manzon Allah ce su, me ya faru? Wannan duk magana Abu Hurairah kenan fa. Sai ce nasakha Allah ta'ala, sai Allah ya shafe ita wannan ayar. Wace aya kenan? Wace a ciki? Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu. Ba wai lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, wannan ai ba za a shafe ba, labari ne. Amma wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, cewa duk abin da kuka koye ko kuka bayyana sai Allah ya hisabi a kansa, shine Abu Hurairah ke nufi, sai Allah ya kankare wannan. Nasakha Allah ta'ala, sai Allah ya shafe ta. Fa anzala Allah azza wa jalla, sai Allah ya saukar a madadinta, la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa wa kowace rai sai abin da za ta iya. Da haka zuciya kuwa tana kaiwa ta komo, ta yi tunanin alkhairi, wani lokaci ta yi tunanin sharri. Idan ta yi tunanin alkhairi tana da lada, idan ta yi tunanin sharri baya zama an rubuta mata zunubi, sai in zuciya ta ɗauru akan dole sai an aikata. Amma tunani da ke zuwa zuciya ta tore shi na sharri, wannan Allah baya kama mutum da shi, dan wani abu ne wanda baka iya hana zuciyarka shi duk imaninka. Shi yasa sai Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kamar cewa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bi Allah, yanzu ba haka ba ne, an sassauta. La yuhasibukum bi Allah, la yuhasibukum bi jami'i ma tukhfunahu aw tubdunahu fi qulubikum min qulubikum. Ba duk abin da zuciya ta girba ba ne Allah zai kama ku da shi, a'a, wani daga ciki ne. Abinda kuna da ikon ku hana zuciya sai kuka ba ta dama ta fada tunani a ciki, Allah zai kama ku da shi. Abinda ba ku da ikon hana zuciya fadowa yake cikin ta na mummunan tunani, amma kuna ƙoƙarin kawar da shi, Allah ba zai kama ku da shi ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ina fatan kun fahimta. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Laha zai tabbata gare ta ita rai din, ma kasabat irin abin da ta aiwatar na alkhairi, ladan duk zai koma gare ta. Wa alaiha zai auka a kanta ita rai din, maktasabat irin abin da ta aiwatar na mummunan aiki. Ma'ana idan dan adam ya kyakkyawan aiki, alkhairin nasa ne, idan ya yi mummunan aiki kuma zunubin kuma kansa zai koma. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Kace rabbana ya Ubangijinmu, la tu'akhizna, kada ka kama mu da wani laifi, in nasina idan mun yi mantuwa, aw akhtana ko idan mun yi kuskure. Qala na'am, Ubangiji ta'ala sai ce na'am. Sai manzon Allah da sahabbai suka ce rabbana ya Ubangijinmu, wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Kar ka ɗora mana wani nauyi irin wanda ka ɗora akan waɗanda suke kafin mu. Kamar Yahudu idan sun yi laifi a ce ba za a karɓi tubansu ba har sai sun je Baitul Maqdis, masallacin Kudus, sun tuba sannan a karɓa. Kaga mu yanzu da aka ce duk wanda ya laifi a Kano ba za a karɓi ladan tubansa ba, wato har sai ya je masallacin Makka ko na Madina, akwai wahala ko babu? To irin wannan shi annabi ce la wala tahmil alaina, ya Ubangiji kar ka dora mana isran wani nauyi kama hamaltahu alal ladina min qablina, kamar yadda ka dora shi kan waɗanda suke kafin mu. Qala na'am.
Abin da ba za mu iya aiwatarwa ba. Qala na'am, Allah ya ce na ji, ba zan dora muku ba. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. Ababe guda nawa a nan kadai? Ga neman afuwa, ga neman gafara, ga neman rahama, ga neman taimako akan kafirai. Ba ababe guda huɗu ba? Qala na'am, Allah ya ce i taji inna an samu. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. To kafin mu shiga cikin hadisin, mu fitar da waɗansu al'amurra waɗanda suke da matuƙar muhimmanci faɗakarwa a kansu. Kar mu manta da matashiyar maganar mu. Matashiyar maganar tana magana ne kan wajabcin bin hukuncin Allah, bin hukuncin dan al'inqiya ka iya cewa bi, ka iya cewa jayuwa. Ana fassara kalma ne kai tsaye da larabcinta zuwa Hausa idan an ce jayuwa, amma in ba haka ba kace bi ma yayi. Wato babin na nuna wajabcin bin hukuncin Allah. An gane ko? To a cikin wannan hadisi da muka karanto har zuwa ƙarshe, wa zai fito mana inda ya dace da matashiyar maganar wajabcin bin hukuncin Allah? Wajen faɗin sahabbai samina wa ata'na, da manzon Allah ce kar ku ce yadda Yahudawa suka ce samina wa ata'na, ku ce me? Samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Lalle wannan shine mahallin shahid da ya dace da matashiyar magana. To amma idan muka duba hadisin a can wurin da Abu Hurairah ke ba da labarin cewa ishtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ta rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam thumma baraku ala rukabi. Da suka zo suka samu manzon Allah, thumma baraku, sai suka durkusa ala rukabi akan gwiwoyinsu. Sai suka durkusa akan gwiwoyinsu. Wannan ya nuna annabi na mai kenan yana zaune. Da haka da suka zo sai suka durkusa kan gwiwoyinsu. Waye zai san lafazin baraka ya aiwatar mun shi a aikace ne? Baraku ala rukabi. Ar-rukab jam'i ne na mai rukuba, war rukubatu shine gwiwa. Baraku ala rukabi ma'ana sai suka zo da suna tsaye, sai suka zo gaba ɗaya sai suka sunkuya haka gaba ɗaya gwiwoyinsu suka taba ƙasa. Manzon Allah na zaune, dan bai dace ba, ya ci karo da ladabi a ce manzon Allah na zaune su kuma suna tsaye kerere kuma sun zo neman bayani wajen sa. Ya dace kenan? Bai dace ba. Tunda har yana zaune sai su yi mai kenan, sai suka zauna kenan, sai suka abin nan akan gwiwoyinsu kenan da sauransu. Me yasa nake so in jawo hankali kan wannan? Dan saboda matsalolin da ake ta tattaunawa a ƙasar mu dangane da durƙusawa, ka ga yadda manya ko ka ga yadda sarakuna ko ka ga yadda malamai ko iyaye. Shi wannan durƙuso da muke a siffar da muke yin sa na ko da mahaifi na tsaye a durƙusa, in ma na zaune a durƙusa, in ma yana kwance a durƙusa, in ma a kowane hali yake a durƙusa, wannan al'ada ce ba addini ba ne ba. Kun fahimci wannan da kyau? Al'ada ce ba ta da alaƙa da addini. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan suka same shi a tsaye, mafi girman abin da suke masa shine sallama, assalamu alayka ya rasulullah. Sannan kuma inda sarari a ba da hannu a gaisa cikin ladabi da mutunci da girmamawa. Ko manzon Allah da kansa yake nuna falalan da ke kunshe cikin wannan din da falalan da ke kunshe cikin yin wannan musafaha din idan an samu dama. Har aka tambayi Anas wai da mai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke wa junan su gaisuwa, yake cewa daga sallama sai musafaha, daga nan gurin kuma babu wani abu da. Da haka wuraren da sahabbai suka samu annabi a zaune, in suka zo dan yanke hukunci sukan zauna ne ko su durƙusa kan gwiwoyinsu, ma'ana su yi arrukab kenan. Ina fata an fahimta. To amma wannan ba shine ba cewa kuma ko da yana tsaye kuma haka suke yi, in dai yana zaune za su yi haka. Amma babu wani hadisi ko da da'ifi guda ɗaya da ya nuna annabi na tsaye su kuma sun fada gaban su sun yi haka. Ina fata an fahimta. Dan kar mu ɗauki wannan a matsayin ka'ida. Fa'atau thumma baraku, fa'atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma baraku ala rukabi faqalu ay Rasulullah kullifna min al-a'mali ma nutiq. Irin wannan ta faru lokacin da jayayya ta faru tsakanin Sayyidina Abubakar Siddiq da Umar dan Khattab, ɗaya daga cikin su da wajen manzon Allah shi ma ya faɗa akan gwiwoyinsa. Don lokacin nan manzon Allah na zaune sai suka faɗa akan gwiwoyinsu. Kaga su ba tsuguno suka yi ba irin yadda muke tsuguno ɗin nan.
Shine gurfane.
Wannan gurfane kenan ko? Gurfane sai suka gurfana akan mai gwiwoyinsu, wanda ya sha bamban da wancan durkuso da muke. Domin wannan wani bai dace ba ne ba, kamar yadda nace ya ci karo da ladabi, shi yana zaune su kuma suna tsaye. Da haka sai suka yi halin da sun rage wa kansu tsawo su ma saboda su kuma da ladabi don su fahimci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma wanda zaka durƙusa kai haka ka sadda kanka ƙasa, wani lokaci ma ka kwanta ka yi zaman da ake a cikin sallah kuma ka sadda kanka ƙasa lokacin da za ka yi da sarki, wannan duk akwai wani nau'i na bauta a ciki wanda bai dace a yi wa wani bawa ba kowaye shi.
Ana kwatanta mana gurfani.
Ai shi ne ce wani ya gurfane ba sai ya yi ba.
Irin sai na Umar ne.
Ai muna fassara yadda larabci yake. Alal rukabi, idan aka ce kai gurfane akan gwiwar ka ya za ka yi?
Shi ne ka zauna.
To ba shi kenan ba. Kai ma ka yi gurfane. Wannan abu na ɗaya kenan daga cikin al'amurra da nake so in faɗakar da mu wato ainihin a cikin hadisi. Sannan kuma abu na biyu, ita wannan wuri tun daga amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun har ya zuwa ƙarshen fansurna alal qawmil kafirin, kun dai ji sanadiyyar saukan wannan. To baya ga haka, wannan ayoyi guda biyu suna da matuƙar falala, kuma yana daga cikin alkhairi da bawa zai dace da shi ya kasance kullum da daddare mutum ya kwanta su kafin ya kwanta barci, ya karanta su kafin ya kwanta barci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna cikin hadisi. Yace dukkan mutumin da ya karanta su cikin dare to sun isar masa, ma'ana sun wadatar da shi a matsayin tsaro, a matsayin kariya daga dukkan wani abin da yake ki. Gwargwadon ƙarfin imaninka, gwargwadon iya karatunka daidai, gwargwadon sakankancewarka da cewa lalle wannan ayoyi guda biyu hirzi ne, gwargwadon yadda za su yi maka amfani, gwargwadon raunin imaninka da rashin iya karantawarka gare su da kuma rashin sakankancewar zuciyarka, gwargwadon yadda za a karanta kuma su ke amfani. Idan ka karanta ba su yi amfani, wato kaga cewa kuma wani abu ya same ka abin ki, kar ka ɗauka surar ce ba ta aiki ko ta kwana biyu shi yasa har ta daina aiki, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abin da ba shi ba ne ba. Lalle abin da manzon Allah ya faɗa haka ne, lalle ayar tana nan a matsayin ta na ayatul Qur'ani mai girma, amma cikas din ɗaya daga cikin biyu ne: ko kai baka karanta daidai ba, ko lokacin da kake karantawa zuciyarka ba ta hararo ma'anar abin da bakin kake furtawa, ko ya kasance ka karanta amma ba kana shakka, ba ka da tabbas shin ko za a yi amfani. To bari mu ce dan jarraba maganin dai a zauna haka. Idan mutum ya ɗauka a matsayin wannan dan ba ta maka amfani ba, kar kai mamaki. Ina fatan kun fahimta da kyau. Sannan wani lokacin ka iya karantawa daidai, kana da aƙida mai kyau da imani da sakankancewar zuciya, tare da haka ka gama karantawa kuma a wannan daren ya kasance kaga wani abu ba daidai ba, ko rashin lafiya, ko sata, ko yan fashi, ko wani abu. To wannan kamar da Ibn Taymiyyah ke faɗa, yake cewa azkar din da manzon Allah ya koya wa duniya ta rinka yi suna da matuƙar tasiri. Yace amma duk da Allah ya so ya girmama wani bawa cikin bayansa, sai ka karanta kuma sai abun kuma ya zo ya same ka. Yace ba dan ayar ba ta aiki ba, dan Allah ya saba alƙawarinsa ba, zai baka ladan karatu ne kuma ya baka lada kan wancan musiba da ya ɗora ma, ya ɗaukaka darajar ka gidan aljanna gobe kiyama. Wannan idan Allah ya so ya girmama ladan ka, to kuma wannan kuma babu yadda ka iya kenan, kuma sai ka ɗauke ta a tafiya haka. Ina fata an fahimta. To a wannan wato abin da mai muhimmanci da ya kamata mu fahimta. Abu na uku da zan faɗa kara kai dan karin tsawaita mana, Abu Hurairah ce falamma fa'alu zalika nasakha Allahu ta'ala, sai Allah ya shafe ita aya. To lafazin annasku wato cewa ya shafe aya, su magabata da idan sun ce annasku, abin da suke nufi da annasku shine at-takhsis. Aya ta zo daga Mamman hukunci, amma sai wata aya ta zo ta taƙaice wannan faɗin hukuncin, ta ce banda wuri kaza, banda wuri kaza. Ina fata an fahimta. Yanzu misali idan aka ce an ba da doka kar wanda ya fita, dokar ta ɓaci tun daga ƙarfe 6 har zuwa ƙarfe 6, sai kuma daga baya sai aka ce ga kuma wani bayani na biyu, banda ma'aikatan jiya, banda 'yan kashe gobara, banda kaza, banda kaza, su waɗannan an ba su dama su yi. Yanzu hukuncin cewa kada a fita gaba ɗaya tun daga 6 har sai 6 hukunci ne mai gamamme. Cewa banda ma'aikatan jiya, banda 'yan kashe gobara, wannan hukunci ne mai keɓantacce. To su a wurin malaman da wannan ma suna ɗaukar shi a matsayin annasku, shine taksisul am. Ina fata saboda ɗaliban ilimi, kar ka ɗauka ayar gaba ɗaya aka shafe hukuncinta. Dan idan ayar gaba ɗaya aka shafe hukuncinta, sai ya zanto duk abin da ke cikin zuciya yanzu Allah ba zai hisabi a kansa ba. Haka ne kuma? Ba haka ba ne ba. Menene wanda Allah ba zai hisabi a kansa ba? Shine Ibn al-Qayyim a cikin wani littafin sa, ko dai Tariqul Hijratain babu sa'adatai ko Miftahu Darus Sa'ada, yake cewa matakan tunani a zuciyar ɗan adam matakai ne guda huɗu. Mataki na farko, mataki na al-khawatir, ɗarsuwar abu a zuciya.
Bai kai matsayin kamar yadda shi aqida ba. Mataki na biyu shine al-iradat, al-afkar, wato ya tashi daga ɗarsuwa har ya zama tunani wanda ka bashi waɗansu mintuna kana jujjuya shi a zuci ka aikata ko kar ka aikata. Mataki na uku al-irada, shine kayan ke niyya a matakin ta na farko, ina jin da ya kamata in yi kaza. Mataki na huɗu at-tasmim, makancewar zuciya kan cewa kai lalle sai na yi. Matakan tunani a zuciya dan adam guda nawa kenan? Guda huɗu. Ko da abu ya zanto al-khatira, ko ya zanto al-fikra, ko ya zanto al-irada, ko ya zanto at-tasmim bis-sad. At-tasmim bis-sadi. Idan abu yana matakin al-khatira, irin ɗarsuwan tunani, to bai kai yadda zai gagare ka ba, kana da daman ka ture shi. Kowane irin sharri ne zo dan ɗarsu, kana da daman ka mai ka ture shi. Wa in ma yanzu ganna kamar shaytan nazghun fasta iz billah inna da ka isti'aza ko ka ne sai ga cewa abin ya kau. Da ka shiga wani zikiri ko karatun Qur'ani sai abin ya kau. Yace to in baka ture shi ba yana matsayin khatira, zai kai matsayi na me? Fikira. Idan ya kai matsayi na fikira shine zuciya ta fara karɓa, tana jujjuya abin, in yi ko kar in yi, in yi ko kar in yi, ya zama fikira kenan, ya zama tunani. Yace to har yanzu bai gagare ka ba, in ka ga dama a lokacin nan kai isti'aza ko ka fi ƙarfin zuciya ka ture shi, shikenan zai iya tafiya. Yace idan baka ture shi ba, fa yatahawwalu ila irada, sai jirkice sai zama irada. Yanzu ka samu niyya, matakin farko na niyya, zan yi kaza, ina ganin ya kamata in yi kaza, ina ganin ya kamata in jarraba kaza, bayan kaza ɗin nan kuma sharri ne. Yace to har yanzu bai fi ƙarfin ka ba, in ka ga dama kana da daman ka ture shi gefe guda. Yace amma idan ka ƙyale shi baka ture shi ba, zai je mataki na huɗu, shine at-tasmim. Zuciya kawai ta riga ta yanke, ta zartar, ko a mutu ko a rayu sai an yi kaza. Irin yadda dan fashi ke kulewa a zuciyarsa, kai dole kawai yau sai an yi ta'addanci, dan ma kar wani abu ya canja masa tunani sai ya ɗauki giya ya sha, ko ya sha ƙwaya, ko ya sha koken dan ya gurba, dan ma dukkan wani sako da zai zo daga waje zan yi tunanin ba a san shi, sai an yi kawai. To duk tunanin da ya kai wannan matakin na yin sharri, ko ka ci nasarar aikata sharri ko baka aikata ba, sai an rubuta maka zunubi a kai. Amma dukkan mataki na ɗaya da na biyu na uku idan ka ture shi, to bi iznihi ta'ala ba za a rubuta maka zunubi a kai ba. Amma na uku, in dai ka kai mataki na huɗu, to ko ka fasa ko ka fasa, to kai wannan mummunan tunanin. Za ku fahimci wannan idan ko koma babul ikhlas da makaranta hadisan da manzon Allah ke cewa idzal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatilu wal maqtulu fin nar. Musulmai guda biyu suka ɗauki takubba suka yakar juna, manzon Allah ce da mai kisan da wanda aka kashe duk suna cikin mai wuta. Sahabbai suka ce hadal qatil kuma ba da maqtul, mun yadda shi mai kisa yana da wuta, amma shi wanda aka kashe fa? Sai manzo Allah ce li'annahu kana harisan ala qatl sahibi, ya riga ya daura niyya lalle sai ya kashe dan uwansa inda ya samu nasara. Bai samu nasara ba, tare da haka saboda mugun nufin za a kai shi na wuta. Ina fatan kun fahimta. Idan muka dawo duk daga wannan yawace yawacen da muka je, sai muka sake dawowa makaranta hadisin Abu Huraira, falamma fa'alu zalika nasakhaha Allah ta'ala, sai Allah ya shafe ta. Yana nufin ya shafe ayar gaba ɗaya? Yana nufin me? Sai ya rage faɗin ta. Idan tunani ya zanto ɗan kankani a mataki na farko, a mataki na biyu, duk idan mutum ya ƙoƙarin ya ture shi, bai furta da baka ba, bai aikata da gabbai ba, wannan Allah riga ya yanke irin wannan tunanin, ba yadda ka iya da shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ina ba za mu fahimta. Idan ka ƙyale shi har ya kai wancan kuwa, to ai kana da daman ka hana shi je can gurin, sai ka ki hana shi, dan haka ka ji inda za a rubuta zunubi kai. Za mu ƙara fahimta haka in muka lura da hadisin manzo Allah da yake cewa Allah ya yafe wa al'ummata abin da zukata suka sassaƙa a ciki suka kulle za su yi, matuƙar ba su faɗa da baka ba, matuƙar ba su aikata da gabansu ba. Ba manzo Allah ya faɗa haka ba? Wani ya zo wajen manzo Allah ce mukan yi waɗansu mugayen tunani, irin tunanin da da mutum zai furta da baka ma kila zai kafirce. Amma lokacin da duk tunanin ya zo muna ƙin shi a zuci, muna faɗa da shaiɗan, shaiɗan na kawowa muna turewa. Me matsayin imanin mu? Sai manzo Allah ya ce wannan shine hakikanin imani. Ai kila daga cikin nan gurin kowa zai iya tuna wata rana da ya wani mummunan tunani, ko game da Allah, ko game da Qur'ani, ko game da musulunci, ko game da manzon Allah, amma zuciyarsa ba ta so, yana ƙoƙarin ya ture abin, kuma wannan abin na zuwa.
To galibi wannan yana zuwa ne irin wannan tunanin idan mutum yana da rarar lokaci da baya abu a cikinsa. Amma matuƙar ka shagaltar da kanka ko da ibada ko da harkokin duniyar ka waɗanda suke da ja'izi na neman halal ɗinka, shikenan sai ga irin wannan tunanin ya kau. Amma da ka samu awa 3, 4, 5 ba salati, ba zikiri, ba haila, ba karatun Qur'ani, ba babu ta yawa a ciki. To irin wannan tunanin a wannan lokacin shaidan ke ribatar mutane, sai ya jefa maka wancan mummunan tunani, ya jefa maka wancan mummunan tunani. To dukkan sai idan ka ture shi sai ga cewa Allah ya tsare maka imaninka. Wannan kuma abin da zaka yi shine abin da Allah ya ce, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Masu takawa lokacin duk wani tunani ya zo musu daga shaitan tazakkaru, sai su faɗa su gano hanya, fa idza hum mubsirun, sai gashi suna ganin gwadabe daidai wa daida. Me za su yi a wannan lokacin? Sai isti'aza. Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. Qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Da ka mai waɗannan zikiran shi kenan sai ga tunanin ya riga ya tafi yau da gobe, yau da gobe. In suka kawo mummunan tunani game da Ubangiji, dan nan sai karanta inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli har zuwa ƙarshe. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa bi kulli shay'in alim. In ma shaytan mugun nufin sai kawo maka wancan, sai ji kana maimaita kalmomin tauhidi da ke nuna kadaituwar Allah, dole ya tafi barka kuma ba ya iya da kai.
Allah ya ba da lada.
Allah shi mana gaban kasa. Babun fi nahyi anil bid'i wa muhdathatil umur. Babun fi nahyi anil bid'i wa muhdathatil umur. Babi da yake yin hani anil bid'i dangane da bid'o'i wa muhdathatil umur da fararrun al'amura. Al bid'u jam'i na al bid'atu. Al bid'atu bid'a ɗaya kenan. Al bid'u bi kasr al ba wa fath dal ya zanto jam'i kenan. Babin da yake hani dangane da bid'o'i da kuma fararrun al'amura. Idan an ce bid'a shine dukkan abin da aka fare shi cikin addini wanda da ba a taɓa yin sa ba lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice wannan shine bid'a. Duk abin da aka kage shi cikin addini wanda da ba a taɓa yin sa ba lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ce abin da aka kage shi cikin addini, wanda ya nuna banda abin da aka kaga cikin me lamarin duniya, wannan cikin addini, kuma ya zanto ba a taɓa yin sa ba da a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an taɓa yin sa lokacin manzon Allah zai zama bid'a yanzu. Ka gane ka'idar bid'a shine abin ya zanto ya shafi addini ne, abin ya zanto ba taɓa yin sa ba lokacin rayuwar manzon Allah. Duk abin da bai shafi addini ba, kera mota, kera jirgin sama, kwamfuta, jirgin ruwa, an fahimta ko, fanka, kyamara, air condition, generator da yake ba mu hasken wutar lantarki yanzu, dukkan waɗannan menene harkoki ne na duniyar mutane. Ba a kiran shi da suna bid'a wanda shari'a take magana a kanta. Kun fahimta da kyau? Dukkan abin da kuma an yi shi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da bayan rayuwar annabi sai aka samu ratar lokaci mutane sun daina yi, sai wani ya zo daga baya ya jaddada shi, haka shi ma wannan abin ba a kiran shi da suna mai bid'a, tunda an taɓa yin sa mai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ita bid'a siffa biyu gare ta. Siffa ta farko ya zanto abin da yake da alaka da addini. Siffa ta biyu ya zanto abu ne fararre ba a taɓa yin shi ba lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka fahimci wannan ka riga ka huta. Wannan shi ne bid'a. Duk abin da ba wannan ba ba a kiran shi da suna bid'a. Ina fata an fahimta. To wannan babu ne da yake magana dangane da hani game da bid'a wa muhdathatul umur da fararrun al'amura. Idan ka ji an ce muhdath, abin da da ba a taɓa yin shi ba kenan, sai daga baya wani zo kago shi. Qala Allah ta'ala fa madha ba'da al-haqq illa ad-dalal. Wa qala ta'ala ma farratna fil kitabi min shay. Wa qala ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, ay al-kitabi was sunnati. Wa qala ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi. وقال تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Wannan ayoyi kenan da malam ya buɗe babin da su. Ayar farko tana cikin suratul Yunus. Ubangiji ta'ala ce fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Ba abin da yake biyo bayan gaskiya illa ad-dalal sai bata. Ba abin da yake bin bayan gaskiya sai bata. Ba wani abin da za a ce masa shi Ba gaskiya ba ne ba, shi ba bata ba ne, yana tsaka tsakiya. Ya rabu da bata ko bai je shiga garin gaskiya ba, yana nan tsaka tsakiya babu shi. In dai ba gaskiya ba ne ya zo me? To wannan aya malamai suna yin saɓani akan ta. Shin ana nufin babu wani abin da yake bayan gaskiya sai bata cikin al'amuran da suka sun shafi aqida kadai, ko har cikin al'amuran da sun shafi hukunce-hukunce na fiqh? Malamai sun yarda duk inda aka samu saɓani a babin aqida, wane ce kaza, wane ce kaza, dole ɗaya ne gaskiya, ɗayan kuma ƙarya ne. Dan Allah ce kuma za ba da haƙi illa dalal. Matukar an samu zantuka guda biyu kishiyoyin juna, to dole ɗaya ne gaskiya, ɗaya ko me bata. Amma in suka zama kishiyoyin juna irin yadda wuta take kishiyar ruwa, kuma ka ce dukkaninsu daidai ne, dan Allah hankali zai yarda da wannan? Shari'a ba za ta yarda da wannan ba, hankali ma ba zai yarda da wannan ba. Da haka babu wani abu daga gaskiya sai me? Sai bata. Duk abin da ba gaskiya ba ne ba dole zama bata. Bisa ga haka kenan, idan muka yi saɓani a cikin al'amarin da ya shafi aƙida, sai muke so mu haɗa kai, me ya kamata mu yi kenan? Sai mu ce shikenan kowa ya riƙe nashi, kar kowa ya soki kowa. Bayan ko na san da magana ta da magana ka kishiyoyin juna ne. Yanzu in muka ce kowa ya riƙe nashi kar ya soki kowa, abin da muke cewa na kowa ya zama mai daidai, bayan kuma ga shi kishiyoyin juna ne, dole ko ɗaya ne gaskiya, ɗaya ne ƙarya. Me ya kamata mu yi kenan? Sai mu taru mu yi bincike, mu zauna, mu haɗa wata majalisa ta tattaunawa, mu tattauna, kawo dalilan da ke kare naka, in kawo dalilan da ke kare nawa, a ƙur'anance, a hadisance, a tarihance, bisa ga rayuwar sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, dan a ga wane ne aqida su take da goyon bayan Qur'ani da hadisi da maganganun sahabbai, sai a ce wannan ita ce daidai. Wane ne wanda tashi kuma ba ta da goyon bayan Qur'ani da hadisi da sahabbai, sai a ce wannan ita ce tashi kuskure. Dan dole ne ɗaya ce gaskiya, ɗaya kuma ta zo mai ƙarya. Dan Allah ce kuma za ba da haqqi illa dalal. Da ko dai ana tauhidi ne ko ana shirka, ko ana sunna ne ko ana bid'a, amma ba wanda za a ce gashi a tsakatsakiya, shi ba Ahlus sunna ba ne, shi ba dan bid'a ba ne. Zai iya yiwa? Fa ma za ba da haqqi, dole dai mutum ya san inda yake ciki, ko yana sunna ko yana me, ko yana bid'a. Ka san wannan jin kunyar sai a shi ba za a ce masa Ahlus sunna bayan an yi masa ɓangare ke a cikin musulmi. To shi kenan kai dan bid'a ne, sai kuma shi ba san a ce masa dan bid'a. To waye kai? Dole dai ka san inda kake ciki. Yanzu abin da ya kamata ka tambaya, da sunnan nan da bid'a nan, wanne ne daidai, wanne ne gaskiya? Dan Allah ce fa ma za ba da haƙi. Idan har bid'a ita ce gaskiya, to shi kenan sai ka nisanci sunna kenan. Idan kuma sunna ita ce gaskiya, sai ka nisanci me? Bid'a kenan. Dole dai ɗaya ne gaskiya, ɗaya kuma ƙarya ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba Ubangiji ta Allah ya ƙyale mutane a rikici, ga maganganu guda biyu kishiyoyin juna, waya ce kuma duk sun zama daidai. Idan an yi haka an yi rudani, an yi rudani kenan. Hanyoyi ne guda biyu suka rabu, kuma an ce ɗaya ce take kaiwa gari kaza. Shi kenan sai aka zo aka ce tunda hanyoyin sun zama biyu, duk wanda ka bi za ka je. Idan haka ne dukkan wanda ya je kowane round about da maimakon ya tsaya na cewa idan ne hanyar gari kaza, ba sai kama kowace ba, tun da duk kowace ta zama mai daidai. Ba zai taɓa yiwuwa ba ce kowace ta zama hanya. Ina fatan kuna fahimta da kyau. To malamai sun yarda cewa matuƙar an samu saɓani cikin aƙida, dole ɗaya ne ɗaya gaskiya ne, ɗaya ne ƙarya ne. Illa iyaka kila ba za a iya gane da wuri waye ke kan gaskiya, waye ke kan bata ba, sai bayan an tattauna kuma an kawo dalilai na Qur'ani da hadisi. To irin wannan kawo dalilan irin shi ne ba mu saba ƙarfin halin mu tsaya mu kawo ba, ko mu tsaya abokin husumar ya kawo mana ba. Duk wanda ya taka wani mataki sai ɗauka baya kuskure, kuma duk wanda zai faɗi magana in dai ba nashi ba ne ba zai ji ba. To wannan shi ke hana mu fahimtar addini a irin ƙasashe irin namu. Amma inda za mu yi tasamuhi, mu yi abuwa, mu yi rangwame da juna, ba ca za mu yi a'a mu rufa juna asiri, kar ka kushe ni, kar mu kushe ka ba, ya zama munafunci kenan. A'a, ka kushe ni da hujja, in kushe ka da hujja, shine magana. Kar ka kushe ni da son zuciya, kar ka kushe ni kawai dan ni ba dan garin ku ba ne, dan ni ba a ƙungiyar ka nake ba, dan ni ba a jam'iyyar kaza nake ba, ko dan ni ba a dariƙa kaza nake ba. A'a, ka kushe ni da hujja in kana da abin da zaka kushe ni da shi, ni ma in kushe ka da hujja ina banza. Kuma a maimakon mu kushe juna kan titi, mu zo mu zauna a majalisi, mu ɗauki sati ɗaya muna bincike. In mun yi saɓani kan ababai guda 10, mu ɗauki ɗaya a kowane wata mu warware shi. Kai kowace shekara mu ɗauki ɗaya mu warware. Shekara nawa za mu yi za mu gama? Shekara 10 an riga an ƙare saɓanin, shi kenan kowa ya kama gabansa. To balantana in dai za a yi abu ta hanyar ilimi, baya buƙatar wai kowace matsala sai an yi shekara ana yi.
Ba wata mas'ala a duniya, dan Allah ya ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hadal qur'ani illa billahi. Da in rikitacce ne sai a ce sai an nemo bakin zaren an jawo nan, ba nan ne bakin zaren ba, ai shekara ana yi. Duk abin da aka dora kan sikelin Qur'ani ko hadisi, wallahi yanzu aka fara ko kafin nan kafin a gama sallar lisha an kai ƙarshen sa. In ga an kasa kawo ƙarshe, an fitar da Qur'ani, an fitar da hadisi. To wannan son zuciya kuma shi ke hana mutane fahimta addini. Ya Allah sa mu ƙarfin zukata. Amma idan aka yi saɓani cikin abin da ya shafi furu'a fa, hukunce hukuncen fiqh, wane ya ce farallan alwala guda biyar ne, wane ya ce guda bakwai ne, zantukan sun zama kishiyoyi ko ba zama ba? Sun zama. Shin su ma a nan dole ɗaya ne gaskiya, ɗaya ne kuskure, ko kuma duba da cewa hukunce hukunce ne na fiqh dukkaninsu sun zama gaskiya? Ko da a babin fiqh dole ɗaya ne gaskiya, ɗaya ko mai kuskure. Sai dai kuskuren da ke cikin fiqh bai kai kuskuren da ke cikin aƙida ba girma. Don kuskuren da ke cikin aƙida zai jefa mutum ne kila zuwa ga wajen musulunci in ba ya hankali ba, amma kuskuren da ke cikin fiqh kuma ba lalle ne ya kai wannan matakin ba. Abinda da nake nufi a nan gurin, ko da a cikin babin fiqh dole in kaga saɓani magana biyu, magana uku, ɗaya ce gaskiya, ɗaya kuma kuskure ce. Da haka manzon Allah ke cewa idza ijtahada al-hakim fa hakama fa asaba falahu ajrani, wa idza ijtahada fa hakama fa akhta'a falahu ajrun wahid, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace mai ijtihadi idan ya ijtihadi ya dace da daidai yana da mai lada biyu, idan kuma ya ijtihadi kuma ya kuskure yana da mai lada ɗaya. Ashe dai dole idan dai aka ce ga mutum biyu sun yi saɓani, mujtahidai ne, wannan ya ce farlan alwala bakwai ne, wannan ya ce biyar ne, wannan ya ce farlan wanka guda kaza ne, wannan ya ce kaza ne, dole ɗaya zai dace da daidai, ɗaya kuma zai mai kuskure. Saboda me? Saboda wannan hadisi na manzon Allah. Illa iyaka wanda ya dace da daidai yana da lada biyu, wanda ya kuskure kuma yana da mai ɗaya. Kasancewar an bashi lada ɗaya ba shi ke nuna ba kuskure yayi ba, yana nan a matsayin kuskure yayi, sai dai tunda bai gano kuskurensa ba Allah ya yafe masa lada ma zai bashi. Kai daga baya in ka kwatanta dalilansu kaga wannan na da ƙarfin dalili, wannan baka cewa tunda wannan malami ne, wannan malami ne, duk wanda aka biya halatta. Baya cikin tsarin koyarwa ta sunna in faɗa maka zantuka guda huɗu ko biyar kishiyoyin juna kuma in ce duk wanda aka yi yayi. Dole sai an yi tarjihi, kaza shine mafi inganci, mafi ƙarfin dalili, ya fi dalili kaza dalili. Ko da kai wajen rinjayarwar za ka yi kuskure ne, dole sai ka yi wannan, shine wajibinka. Wajibinka ne ka yi ijtihadi, amma ba wajibinka ba ne ka dace da daidai. Kun fahimta da kyau? Dacewa da daidai sai in ka gama da me tawfiqin Allah daga mankatar ɗinsa. In ka dace to wannan ni'ima ce daga gare shi, ba gwanintar ka bace, ba ilimin ka ba ne, ba iyawar ka ba ne, ba iya surutun ka ba ne ba. In kai kuskure ba rabancin ka ba ne, ba dolancin ka ba ne ba. Saura da me abin da duk ka ba da fatawa akai kana itikadin da ne ka ci gaba da yi har illa masha Allah. Bayan shekara 10 sai wani ya fahimtar da kai ko ka ƙara ciyar da kanka gaba ta fuskar bincike ka gano kuskuren ka ne, sai ka me sai ka gyara. Shekara 10 nan da kai duk gaba ɗaya lada ake rubuta maka zunubi, lada da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da ka dawo daidai kuma sai a ci gaba da baka lada kuma. To shi yasa ake cewa musulunci yana da saukin aiwatarwa, amma in an fahimta, in ba fahimta ba ne yake da wahala. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Wa qala ta'ala ma farratna fil kitabi min shay. Ubangiji ta'ala ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mu rage min shay'in wani abu ba fil kitabi a cikin littafi. Shi Imam Nawawi ya kawo wannan aya dan ya kafa hujja da ta kan cewa babu abin da Allah ya rage cikin Alqur'ani. Dan shi a fassararsa alkitab a nan ana nufin me? Alqur'ani. Ma'ana kamar kowane irin al'amura da ake buƙata na addini, Alqur'ani yayi bayanin su, imma jumlatan wa tafsilan, imma jumlatan wa tafsiluha fi sunnah. Ko dai Qur'ani ya bayyana abin kwansu da karkwatarsa gaba ɗaya, ko Qur'ani ya bayyana abin a dunkule amma bayanin sa filla filla da cikin hadisi, amma lallai Qur'ani yayi ishara, imma jumlatan wa imma tafsilan. To amma ayar kuwa tana nuna cewa Allah bai rage komai ba ne cikin Lauhin Mahfuz a bisa ga tafsiri mafi inganci. Shi dai shi tunda ya ɗauki tafsirin da biyu shi yasa ya sa ta a nan gurin. Wa qala ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Ubangiji ce idan kun yi jayayya cikin wani al'amari na addini, farudduhu, to kuma yadda wannan al'amari ila Allah wa rasul. Kun yadda Allah ke ba mu shawara, in mun yi jayayya sai mu mayar da abin zuwa ga me? Littafin Allah da sunan Annabi. Ba ta za mu a mu yi shiru mu daina kushe juna, a shikenan kowa nashi ya zama daidai ba. In mun yi haka ba mu yi daidai ba kenan.
Gashi muna saɓani kuma za mu ce wai a'a, wai mun zama ɗaya. Wannan mun san yaudaran kanmu muka yi. Sai dai kawai ta zami shi saɓani ba farkon abu ne cikin addini. Saɓani baya gadar mu ci mutum, baya gadar mana cewa mu ci mutuncin juna ko mu zagi juna ko mu yayya ga riga ko kuma abin nan. Dukkan mu dai in dai Allah muka nufa, to sai mu zo mu ɗauki littafin Allah mu sa a gaba. Me ta ɗaukan ababen da muka yi saɓani, Qur'ani na mana hukunci, tunda dama Allah ce ba za mu yi imani ba sai in manzon Allah ya zama alƙalin mu. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka. In manzon Allah ya zama alƙali kuma kowa sai ya ji baya da kunci, ko ya shekara 100 yana yi, in yanzu hadisi ya nuna abin sa baya da kyau ya watsar gefe guda, wa yusallimu taslima. Wannan alamar imani kenan. Duk abin da yasa bakin zare ya bace mana ba ma bin ayoyin Qur'ani yadda suke, amma matuƙar muna bin sa yadda suke, warware matsalolin da ke tsakanin mu abu ne mai sauƙi. Ayin kitabi wa sunna ya ce abin da ake nufi da Allah da Ar-Rasul shine Al-Qur'ani da hadisi. Wa qala ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Ubangiji ta'ala ya ce wa anna hadha, kuma lalle wannan sirati shine tafarki na mustaqiman, halin kasancewarsa mai kakke, fattabi'uhu, da haka ku bi shi, wala tattabi'u subula, kada ku ce za ku bi waɗansu tafarkai daban waɗanda ba na musulunci ba, fatafarraqa bikum an sabili, sai su karkatar da ku daga tafarkin Allah ta'ala. Wato haza ɗin nan yana isharar ne zuwa ga Qur'ani tare da abin da Qur'ani ya kunsa ne yin imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tafarki mai kakke, da haka sai ku bi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misalin wannan aya a aikace a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Manzon Allah yayi dogon layi, dogon layi a cikin turbaya, cikin rairayi, ya ce wannan shine hanyar Allah wadda take miƙaƙƙiya idan mutum ya bi ta. Gefe da shi kuma dama da hagun ɗinsa sai waɗansu layuka ƙanana yadda ka san kayar kifi, sai ce wa hadhihi subul, waɗannan su ne as-subul ɗin da Allah ke cewa la tattabi'u subula. An gane ko? Wa ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilaiha. Kowanne tafarki daga cikin waɗannan tafarki akwai shaytan yana kiran mutane akai cewa su zo su bi ta. Wato abin da wannan ke nunawa, wato ga tafarkin Allah mai kake shine addinin musulunci, daura da shi ga kuma waɗansu tafarkai waɗanda su ne bid'o'i da waɗansu hanyoyi waɗanda suna danganta kansu zuwa ga babban titin na musulunci kenan, tunda sun nuna sun resantu daga cikinsa, amma kuma sun bauɗe hanya, a maimakon su miƙaƙƙiyar sai suka bi karkatacciya, ko suka yi dama ko suka yi hagu. Ina fata an fahimta. Ko manzon Allah ya nuna kowace hanya cikin wannan hanyoyi sai an samu wani shaiɗan daga cikin mutane ko aljanu na kiran mutane cewa a zo a bi wannan hanyar, bayan ko hanyar Allah kuma guda ɗaya ce, shine wannan dai siratul lahi mustaqim. Wa qala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ubangiji ta'ala ce ka faɗa musu in kuntum tuhibbuna Allah, in har da gaske ne kun kasance kuna san Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Wato alamar san Allah shine sai a yi me? A yi biyayya ga manzan Allah. Ba wai san manzan Allah kaɗai ba, san manzan Allah kaɗai baya wadatarwa, san manzan Allah kaɗai baya kai mai shi aljanna, sai in mutum ya garwaye san da biyayya ga manzan Allah ɗin. Kun fahimta da kyau? Dan galibi abin da malamai ke faɗa mana san manzan Allah, a so manzan Allah, a so manzan Allah, abu ne mai kyau san manzan Allah, amma shi kaɗai babu yadda za a yi kai ka aljanna. Inda san manzan Allah kaɗai yana kai mutane aljanna, da Abu Talib shine farkon wanda zai fara shiga aljanna, dan ya kaunaci manzon Allah sama da ƙaunar da dama daga cikin mu muke masa yanzu. Amma a ina aka samu tangarda game da Abu Talib? Biyayya, bai yawa manzon Allah biyayya ba cikin abin da ya zo da shi. Amma so na zuciya yana yi, ya ba shi kariya da dukiyarsa, ya ba shi kariya da takobinsa, ya tsare masa abin da yake tsare ma 'ya'yansa da kansa. Amma tare da haka bai bi manzon Allah ba cikin abin da zo da shi na addini. Zai mutu manzon Allah na cewa ga kalma ɗaya ka faɗe ta dai in tsaya ma da ita gaban Allah, shi kuma yana cewa yaya zai iya barin addinin tsofaffi? Karshe ce shi ya bar, zai mutu ne akan addinin Abdul Muttalib. Kaga bai wa manzon Allah biyayya ba, amma tabbas ya so shi so na zuciya. To wannan san bai zai tsamar da shi daga cikin wata mutum da bai masa da'a ba. Shi yasa sai Allah ya kawo al-ittiba, qul in kuntum tuhibbuna Allah, kace da su in kun kasance kuna son Allah fattabi'uni, to ku min biyayya. Amma matuƙar za mu so manzon Allah ta hanyar baitin waƙa, ta hanyar maulidi da taron maulidi da raba abinci a daren maulidi kadai, amma ga yadda manzon Allah ya aure ba mu yi ba, ga yadda manzon Allah ya zauna da makwabta ba mu yi ba, ga yadda manzon Allah ya yi sallah, ya yi azumi, ya zauna da kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, duk ba mu yi ba. Ga irin zikirinsa, ga irin salatinsa, ga hailalansa, ga salatin da ya koyar mana.
Duk mu yi muka ɗauki ɗan saba mai daban, amma mu dai mun ɗauka duk shekara za mu yi maulidi, kuma za mu raba abinci a daren maulidi, kuma za mu yi waƙa, za mu yi waƙe-waƙe ko da Larabci ko da Hausa. Wallahi wannan kaɗai ba zai kai mutum aljanna ba. Shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa, kar ku yi wa manzan Allah son da Yahudu ke wa Annabi Musa, kar ku yi wa manzan Allah son da Nasara yan Kirista suke wa Annabi Isa. Yace tabbas Yahudu suna son Annabi Musa, ba wanda yake da jayayya kan wannan. Akan Annabi Musa Yahudu zai yake, zai zare takobi ya yake ka. Yace amma ƙarshe ba su bi shi ba, dan da sun bi shi da sun yi imani da manzan Allah, tunda yayi bishara da zuwa manzan Allah. Kuma Kirista za su iya zare takobi su yake ka akan wa? Akan Annabi Isa. Yace amma tabbas su bi shi, domin da sun yi masa biyayya da sun yi imani da wa? Manzan Allah, tunda yayi bishara da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi bishara da zuwa manzan Allah shi Annabi Isa. Amma sai suka so shi so kaɗai na zuci ba tare da masa da'a ba. To irin yadda yanzu da dama daga cikin musulmi ba wanda zaka tuhuma wai wani musulmi a ce baya son manzon Allah, ba zai yi ba, zai yi wahala ƙwarai da gaske. Mace ko namiji, jahili da malami da tsoho da dattijo da kowa yana son manzon Allah, amma inda rikicin take biyayya ga manzon Allah, wanda shine abin da ya kamata mu jaddada wa mutane, biyayya. Kowa sai ɗauka in yayi waƙa kuma ya je daren maulidi aka wata tarihin manzon Allah na ƙarya da na gaskiya yayi kuka, to shikenan jira yake a busa ƙaho ya shiga aljanna. Ya zama babban masoyi.
Ya salam.
Fattabi'uni, ku bini, yuhibbukum Allah, Allah zai kaunace ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Bala ce wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma. Ayoyi a wannan babi, abin da yake nufi da babin, wato babin nuna wato ainihin rabuwa da bid'a da rabuwa da faran al'amura, irin wannan ayoyin suna da yawa. Wa ammal ahadisu fa kathiratun jidda wa hiya mashhuratun fa naqtasiru ala tarafin minha. Malace amma a hadisai wannan kan suna da matuƙar yawa, wa hiya mashhuratun, kuma dukkan su shahararrun hadisai ne, galibi an san su. Fa naqtasiru ala tarafin minha, amma za mu takaita akan wani ɓangare na hadisan, ba za mu kawo su gaba ɗaya ba. An Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin li Muslim man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Wannan hadisi baya buƙatar ko da fasarawa da Hausa, kowa ya sha jinsa a cikin arba'un hadis gashi nan gurin. Hadisi na gaba, wa an Jabir radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza khataba ihmarrat aynahu wa ala sawtuhu washtadda ghadabuhu hatta ka'annahu munziru jayshin yaqulu sabbahakum wa massakum wa yaqulu bu'ithtu ana was-sa'atu kahataini wa yaqrinu bayna usbu'ayhi as-sababati wal-wusta wa yaqul amma ba'du fa inna khayra al-hadithi kitabullah wa khayra al-huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalalah. Thumma yaqulu ana awla bi kulli mu'minin min nafsi man taraka malan fali ahlihi wa man taraka daynan aw daya'an fa ilayya wa alayya. Rawahu Muslim. Hadisin Aisha ta ce manzon Allah ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu. Man ahdasa, wanda ya farar, wanda ya kago, fi amrina cikin lamarin mu, haza wannan bai kenan addini, wanda lamarin duniya addini, ya kago wani abu cikin wannan addini namu, wannan abin da ya kago kudurce shi ake da zuci ko kuma furta shi ake da baka ko gabbai ke aiwatar da shi a aikace, kago shi daidai a lokacin da babu shi. Ma laysa minhu, abin da da babu shi cikin addinin, fa huwa raddun, to lalle za a mayar masa da kayansa. Kaga rad wato ainihin masdar ne na radda ya ruddu raddan, wanda an yi itlaqin masdar amma ana nufin ismul maf'ul, ma'ana fa huwa mardudun alayhi. Amma dan ƙarfafa ma'ana a kawo, maimakon a kawo ismul maf'ul din sai aka kawo masdarin, mayarwar ne ma shi kansa aikin mayarwa sunansa, ba wai an mayar da shi ba. Wato dan cikakkiyar ma'ana inda mun fahimci larabcin da balagar ta fitowa ne sama da a ce an mayar da shi. An gane ku?
Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim ya ce man amila amalan, wanda duk ya aikata aiki, kowane irin aiki, ya zama babba, ya zama ƙarami, ya zama da yawa, ya zama kaɗan, laisa alaihi amruna, ba umarnin mu kan wannan aiki, ba mu yi umarni da shi ba, fa huwa raddun, to shi ma ya zama abun mayarwa zuwa ga mai shi, ma'ana Allah ba zai ba da lada a kai. Wannan ke nuna wato idan mutum ya aikata abin da manzon Allah bai sa shi ba, Allah ba zai ba da lada a kai ba. Kamar yadda na sha buga mana misali, kai da kake da gona, an yi ruwan shuka, sai kawai wani mutum kawai dan son leburanci sai ya je samu gonarka, ya sa galma, ya yi huda, kuma ya samu irin shuka, ya je shuka maka wake. Ka zo kai kuma kana son masara, kuma ya zo yana son ka biya shi kuɗin aikin da wa ya sa shi? Kaga ba wanda ya sa shi. Ya ga ka sai fulota a wani wuri, ka zagaye, sai je tsallaka katanga, sai ya haƙa maka rijiya, ce tun ka fulota ina tsammanin za ka yi gini, bari in haƙa maka rijiya don ka samu ruwa akan kai, kuma ina son rijiyar nan dai gaba 15 ce, don haka kowane gaba ɗaya ₦1,000, za ka biya ₦15,000, na zo ka biya ni. Dan Allah zai biya shi ladansa? Ai in ma ya ƙyale shi lafiya lafiya, bai ce je ka cike ramin ka ba, an zauna lafiya. Amma in ya gama da ɗan sababi ta zai wace ka haka mun rami a cikin je ka cike kayan ka. To kamar haka ne mai bid'a, Allah bai saka ba, manzon Allah bai saka ba, sai ka je ka yi, kuma ya kana jira a je tashin kiyama kuma Allah ya baka lada. Wa ya saka da? Sai ka je wanda ya saka ya baka lada, shi Allah bai saka ba. Haka ne ba aikin bid'a yake, ba wanda ya saka, ha kawai a zuci kai tunanin kaza ya dace, wani ya maka tunanin kaza ya dace, shedan ya maka wahayi kaza ya dace, ai ina ganin kaza ma da kyau. Ka san mutane suna gina addini kai ina ganin, kana gani kai ko waye za ka gani, waye kai ballanta na ganin ka, ina ganin kaza ya dace. Yau idan aka ƙyale addini aka ce da ina gani za a gina shi, yayin da kace ina ganin kaza ya dace, nan take wani zai zo ce ina ganin kaza bai dace ba, to cikin wa za mu mayar addini?
Malam, ai wasu suna ganin cewa akasari salati ne ko zikiri ne ko wani abu ne wanda ya shafi.
Kaddara salati ne ko zikiri ne ko wani abu ne, sai aka ce kai shi da kaga dama, ya zama fawda ke. Yan sallah da aka ce sallah ce, azumi ne, sai aka ce kai azumi yadda kaga dama, sallar yadda kaga dama, aikin hajji yadda kaga dama.
Akwai kaifiya ke.
Misali yanzu an riga an shar'anta aikin hajji, rukuni ne na musulunci, amma an yi masa lokaci da ka'idar da za ka yi shi. Yanzu kawai sai ka zo sai ka biya jirgi, sai kai tafiyar ka aikin hajji kai kadai. Yanzu muna cikin wani wata, watan Safar, ka tafi, jira kake Rabiul Awwal ya zo. Watan Rabiul Awwal na kamawa kace watan haihuwar manzon Allah kenan. 8 ga watan Rabiul Awwal sai kace dama 8 ga wata ne ake fita ranar tarwiya, za a fita Mina. Sai ka je Mina, ka je kai zaman ka, ka kwana a Mina. Washe gari 9 ga Rabiul Awwal ka je kawo Arfa, kai ta istighfari, kana karatun Qur'ani, kana hailala. Rana ta faɗi a wannan rana ta daga wata, sai ka gangaro ka zo Muzdalifa, ka zo ka kwana da dare. 10 ga wata sai ka zo Mina, sai ka yi jifa na Jamratul Aqaba, ka yanka dabba, ka yi aski, ka je ka yi tawaful ifada da 11 da 12 da 3, duk ka kwanta a Mina kana ta zikiri, dan an ce wa zikrullahi fi ayyamin ma'dudat. Aka tambaye ka me yasa, ka ce aikin hajji ne. Ce to kuma aikin hajji kan ce ai Allah ya shar'anta aikin hajji, ba Allah ba ya ce wa atimul hajji wal umrata lillah, ba Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti wa azin fil nas bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir, ba Allah ya ce ai zikirin Allah fi ayyamin ma'dudat? Ce to ayyamin ma'dudat din ta aka baka Rabiul Awwal ne, ce ba shine watan haihuwar manzon Allah ma wanda ma zo da addinin gaba ɗaya. Ka san duk bid'a shedan, dan bid'a shedan zai maka irin wannan wahayi, watan ba na haihuwar manzon Allah ba kyau, dan na jira wannan dan Allah za a karɓa, saboda ba lokacin ba ne ba. To abin da ba sa gane kenan, da dawafin da kai, da kwanan Muzdalifa, da zikiri, da yanka, da jifa, duk ababai ne na ibada, amma kash ka yi su ba a lokutan da aka ce kai ba, ka yi su ba a tsarin da aka ce kai ba, da haka ba za a baka lada ba. Daidai da mutumin da gashi yana da fulotin, ya ce zo ka haƙa mun rijiya cikin fuloti na, da ka zo baka tambaye shi daidai ina za ka haƙa ba, kawai sai ka je ka zaɓo ni tsakiyar gidan, sai rijiya ya kamata zama tsakiya, shi kuma kila gefe yake so don sauran wurin zai ɗakuna da menene da sauransu. Kaga dai na buƙatar rijiya ko flotin nashi, kuma rijiya ka haƙa ba wani abu, amma yanzu rigimar ka kai da shi shine mai inda ya ce ka haƙa daban, inda kuma kai ka je ka zaɓa ka haƙa daban, baka tsaya ka tuntube shi ina ya kamata a haƙa ba. To duk wannan shine inda ayyukan bid'a suke shiga.
Allah ya saka da alkhairi.
Wa an Jabir radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karɓo daga Jabir dan Abdullahi ya ce manzon Allah ya kasance idza khataba, idan yayi huduba, Abin nufi, idan ya so yin hutuba wani lokaci, ihmarrat aynahu, sai idan su ja, wa ala sautuhu, sai sautin sa ya daga. Yana daga cikin rukunan hutuba dama wannan. Yasa ko limamin juma'a za a zaba, kuma kana ce na san kai ko limamin juma'a za a zaba, ana buƙatar babban sauti, jahawari saut. Ana buƙatar kuma wato wanda baya da tsoro wajen koro ayoyi da hadisi, duk inda aya ta kama a tura ta, ko ba haka ba? Sannan kuma yana daga cikin rukunan huɗu ba. To mu dena masunta da limancin juma'a, huɗu ba dai kowace irin huɗu ba ce. Dan idan ka karanta littattafai na literature na larabci na adab, suna magana akwai huɗu ba ta siyasa kamar yaƙin neman zaɓe, huɗu ba ce. Akwai huɗu ba ta sulhu, ana faɗa tsakanin wannan kabilar da wannan kabilar, ana neman waye zai zo ya sasanta mutane, wannan huɗu ba ce, wani ya zo ya yi gwanintar magana dan ya samar da sulhu. Akwai huɗu ba ta kaza da kaza, duk wannan hudubobi ne, ma'ana dai daga rukunansa a samu babban sauti. Washtadda ghadabuhu, kuma fushinsa yakan tsananta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan na ga alamar kamar ko ana yi ne ko yasa zan jama guje. Ka hatta ka annahu munziru jaysh, har ya zanto manzon Allah kai ka ce gargaɗi yake ga wata runduna ta mayaka. Ya kulu, yana ce da mutane, sabbahakum wa massakum. Abin da yake nufi, sabbahakum al-aduwu wa massakum al-aduwu. Abokin adawa ya zo muku da safe, abokin adawa ya zo muku da yamma. Kaga nan fili madi ne, yana nufin ya zo, amma ba wanda yake nufi ba, zai zo. Abokanan adawa na tafi ko da safe ko da yamma, shine abin da kalmar take nufi. An gane ko? Wa yaqulu, sannan kuma a cikin zancen sa yana cewa bu'istu ana wasa'ata ka hataini, an aiko ni ni da tashin kiyama ka hataini. Wa yaqrunu baina usbu'aihi, lokacin da yake wannan magana sai yake hada tsakanin yatsunsa guda biyu, as-sababa manuniya, wal wusta da ta tsakiya, abinda sai yake nuni haka da su, yana hada su. Wa yaqulu, kuma yana mai cewa amma ba'du, to amma bayan haka, fa inna khairal hadisi kitabullah, mafificin zance littafin Allah, wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mafificin shiriya shiriyar annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi, wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura fararru wanda ba su da asali a lokaci na, wa kullu bid'atin dalala, kuma dukkanin bid'a bata ce. Summa yaqulu, sannan bayan haka sai ka ji manzon Allah ya ce ana aula bi kulli mu'minin min nafsi, ni ne na fi cancanta kowane mummuni ya lura da haƙƙi na sama da kansa. Ni ne na fi cancanta kowane mummuni ya lura da buƙata ta sama da bukatarsa. Idan zuciyarsa tana da buƙatar yin kaza, ni kuma na ce kaza, sai ya haƙura da buƙatar zuciyarsa ya bi bukatarsa. Har malamai ma suke cewa inda a ce ga mutum biyu suna tsananin jin yunwa kamar su mutu, ga kuma wani abinci loma ɗaya ko biyu shine wanda kowa in ya ci zai tsira daga sharrin mutuwa saboda yunwa. To sai ya kasance ɗayan nan wani ne ko ni ko kai ko shi, kuma shine mai abincin. Na biyun nan manzan Allah ne, kuma ga abincin loma biyu ne kadai, kuma sai in kowa ya ci gwargwadon loma biyun ne zai iya rayuwa. Tsakanin kai da manzan Allah ko ni da manzan Allah ko shi da manzan Allah, kuma abincin naka ne ba na manzan Allah ba, wa ya cancanta ya ci, wa ya cancanta ya kula? Manzan Allah cancanta ya ci, kai sai dai ka mutu da yunwa haka. Don shi ya fi ka cancantar kanka da kanka, yana da haƙƙi a kanka sama da haƙƙin kanka a kan kanka. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi. Manzo Allah ce man taraka malan, wanda ya bar dukiya, fali ahlihi, inda ya mutu ya bar dukiya a raba wa danginsa, mu ba mu buƙatar komai in ji manzon Allah, a raba magadansa. Wa man taraka dainan, wanda ya bar bashi ana bin sa dukiya, aw zaya'an, ko ya bar kaskanci, wato iyali da za su tozalta bayan mutuwarsa, ‘ya'ya ƙanana ‘yan jamilo, fa ilayya, a kawo su zuwa gare mu, wa alayya, ni ne na ɗauki nauyinsu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga ɗaukar nauyin da manzon Allah ya maka kanka, ma'ana idan ka bar dukiya baya buƙata, wannan ta dangin ka ce su ci gado. Idan kuma ka bar wahala, ka bar gado, ka bar menene, ai ka bar bashi, kuma wannan ko manzon Allah zai ɗauke maka. Wannan hadisi rawahu Muslim.
Wa an al-Irbad bin Sariyah radiyallahu anhu hadithuhu as-sabiq fi bab al-muhafazati ala sunnah. Yace akwai hadisin Irbad ibn Sariya wanda ya riga ya gabata a cikin babin da yake magana wajen kiyaye sunna. Hadisin cewa fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidina, duk shi ma zai shiga wannan babi da ke nuna wajibcin wato ainihin ne santar bid'o'i, tunda annabi ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kullu muhdathatin bid'a. Lalle akwai bayanai da ya kamata su biyo baya, to amma kuma kash lokaci ba zai ba da dama ba, sai dai a darasi na gaba idan Allah ya kai mu, idan mun tashi babin fi man sunna sunnatan hasanatan aw sayyi'atan, a wannan lokaci duk bayanan da ya kamata sun shafi babin baya sa shiga a cikin wancan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Jumloli, jumla ta farko, wa in ta'ammara alaikum abdu, ma'ana ko da bawa ya zama shugaba gare ku, ko an shugabantar da shi ko ya karɓi mulki da ƙarfi kuma ya ci nasara. Dan shugaba a musulunci ana yi masa da'a, sawa'un wanda ya karɓi mulki ta hanyar adalci ko ma wanda ya karɓa ta hanyar zalunci, dole ne da yi masa da'a matuƙar shugaba ne musulmi zai aiki da littafin Allah. Abin da yasa aka ce a yi masa da'a din shi ko da ya karɓa ta hanyar zalunci, dan a tsare jinanan mutane da dukiyoyinsu. Saboda idan ya yi zalunci shi kuma aka ce da ƙarfi sai an ture shi, to wajen ture shi yana da waɗanda suke goyon bayansa, sai ya amfani da dukiyar musulunci da sojojin musulunci, kuma kuna amfani da dukiyar musulunci da sojojin musulunci wajen sai kun ture shi, shi kuma yana ƙoƙarin sai ya tabbatar da kansa, ƙarshe a yi hasaran dukiya din, a kuma hasaran rayuka masu tarin yawa. To wannan musulunci ke kallo, shi yasa aka ce a yi masa da'a. Wa in ta'ammara ay wa in sara amiran, hatta idza ra'a anna qad aqilna ko an qad aqalna aqilna, wato har ya zuwa lokacin da manzo Allah ya ga mun fahimci abu ma hankalce shi kenan. Fara'a rajulan badiyan sadruhu, sai kuma ya hango wani mutum badiyan sadruhu ya tullo ya turo kirjinsa gaba, ma'ana cikin sahu, wanda duk mun karanta a babin da ya gabata. Wannan yake cewa da Allah idan muka yi wato jayayya, ni ne muka yi jayayya ko zan yi jingini kayan wani akan zan rinka amfani da su, ya halatta? Ita jingina ta halatta asalin ta cikin addini. Ana bayar da jingina ne galibi ga wanda ake jin tsoron bashin da za a bashi ba zai bayar ba gaba ɗaya, ko kuma ba zai bayar a kan kari ba, to sai a karɓi wani abu nashi na kadara a matsayin jingina. To abin da ake karɓa jingina ɗin nan iri biyu ne, ko dai ya zanto abu ne da bai zai ci maka ba, ba zai sha maka ba, kamar ka karɓi takardun gidansa, kamar ka karɓi motarsa, kamar ka karɓi wato ainihin gonarsa ko takardu na plotinsa. Dukkan waɗannan idan ka yi jingina su ba za su ci maka ba, ba za su sha maka ba. To ka'ida za ka riƙe su ne a wajenka don ya kawo kuɗin ka, da ya kawo kuɗi ka ba shi takardunsa. Abu na biyu shine kamar ka karɓi jinginan dokinsa ko raƙuminsa ko saniyarsa ko tinkiyarsa ko akuyarsa. To waɗannan al'amurra guda biyu, a waɗannan al'amura da muka ambata yanzu karo na biyu, wato dukkaninsu za su ci maka ciyawa, za su ci maka dusa, za su sha maka ruwa. To sakamakon haka ya halatta ka yi amfani da su a madadin abin da suka ci maka na amfanin gida, na ciyawa da na ruwa da sauransu. Idan doki ne ya halatta ka hau don bukatunka, idan raƙumi ne ya halatta ka hau ko ka ɗora masa kaya don bukatunka, in saniya ce ya halatta ka tatsa tun da kana ba ta abinci tana ci, dama sai ta ci abinci ai kafin ta bayar da nono. To amma idan ka yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan al'amurra ɗin da aka halatta ma yin amfani da su ta hanyar munana wa dabbar, ka ɗora wa doki abin da ya fi ƙarfinsa ko raƙumi abin da ya fi ƙarfinsa da gangan ka sani har ya mutu, to sai ka biya. Ina fata an fahimta. Amma dukkan abin da ba zai ci maka ba zai sha maka ba, za ka yi amfani da shi. Alal misali mota, ba ka cewa za ta ci za ta sha. In ya riga ta sha to ba dole ba ne ba, dai idan ka zo da ita a gida baka zama ba tafiya ta baya ba abin da zai faru gare ta. Illa ya ka dan fetur da ke ciki ka riƙa tayar masa da ita, in kuma kana ganin batir zai lalace ka cire shi ka ajiye ma shi kenan, ranar da ya kawo ya zo karɓi Bai san ma me zai je wannan yake. Da haka baya halatta in karɓi mashin ɗinka in yi ta hawa a matsayin jingina, wannan ba daidai ba ne ba.
Kamar kuma gona fa ka karɓa ka ringa aiki.
A bai zama jingina ba kenan in dai haka karɓa ka noma, me za ta ci maka? Ba za ka noma ba, ka'ida sai da izinin sa.
Idan ya baka izini.
In ya baka izini, wannan kuma shi kenan. Tasarrafta fi ma huwa ma'zunun laka fi.
Akwai wanda suke jingina da bishiya ma kuma ta 'ya'ya su dinga ɗebe 'ya'yan kuma sun ga dama.
Bai halatta ba. Wannan ke cewa shin babu laifi cin abinci da Kirista? Allah ya ce ya yi allazina amanu innamal mushrikuna najasun. Su dai mushrikai najasa ne. Malamai sun yi da cewa najasa ce ma'anawiyya. Duk da haka dai cin abinci da shi dai kam inda hanyar da za a kauce mata sai a kauce mata, ita tafi dacewa. Saboda me? Li'annahum la yatawaqqawna najasa. Ba sa tsarkakuwa daga najasa irin yadda kake tsarkakuwa daga ita. Yadda kake jin in ka buƙaci zuwa bayan gida zaka tafi da ruwa ka yi tsarki, su ba dole ba ne. Kaga su kazamai ne. Da haka ma aka ce kar mu ci abinci a kwanan cin abincin su, kar mu sha ruwa a kwanan shan ruwan su. Saboda duk irin waɗannan matsala, na farko dai ba sa tsarkakuwa daga najasa, sannan na biyu kuma suna iya cin mushe. Kwanan da ake cin mushe da shi kuma kai bai dace ka zo ka ci wani abin da yake na halal da shi. Suna kuma iya cin alade.
Salamu alaikum.
Kuma an halatta a ci abincinsu.
An halatta a ci abincin su, Malam Sa'idu Adaban da aka ce wa ta'amul ladina utul kitaba, ta'am din Abdullahi da Abu ce yankan su ake magana.
Na'am.
Yankan su, wa ta'amul ladina utul kitaba. Mai shari'a kuma yana cewa to ya za mu je restaurant din su kenan mu ci abinci? Wallahi in dai da restaurant din musulmi bai kamata ka je na Kirista ba. Dan akwai kazanta da yawa a ciki. Ba sa tsarki fa wajen bayan gida ko boli ko menene, kazame ne. Kuma za su iya sa mushi, za su iya menene da komai da komai. Duk abin da ke kai haramun ne a wurin ka, su ba su da ma'aunin da ya ce musu haramun.
Malam, a lokacin Kirsimeti sai su yi abinci su kai wa waɗanda suke
Abincin Kirsimeti zance mafi inganci ba za a ci ba.
Akan kallon matan mutum ce ba.
Eh?
Matan mutum ce ba. Ba a kita ba.
Ka bari sai in ya auro matar ya zo ci abinci.
Ya salam. Malam, za a iya shan ruwan su?
Wannan ke cewa ba shin idan mutum musulmi baya magana da Kirista domin shi Kirista ne, baya ƙaunar addinin musulunci, ko da makocinsa ne, hakan babu laifi? Ba a ce ba dan shi Kirista ne kar ka masa magana. Shari'a ba ta ce haka ba. Annabi ba ya rinka yin maganganu da kafirai ba, kuma su kawo masa ziyara kuma ya tarbe su, sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ka yi masa magana, ya za ka kai masa da'awa? Kuma kai an umarce ka kai masa da'awa zuwa ga musulunci. Saboda kaga idan makwacinka na Kirista ka ce ba za ka yi masa magana ba, wannan baka da hujja a shari'ance. Za ka yi masa magana. Da wannan maganar ne ma ake son ka jawo shi zuwa ga addinin musulunci, ka tallata masa musulunci. Mai yiwuwa ya shiryu ta hanyar ka, wanda wannan shi ya fi komai riba kai a rayuwarka in ya shiryu ta hanyar ka. Inda manzon Allah ce la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Wannan yake cewa yana son ƙarin bayani dangane da wannan hadisin Abdullahi dan Umar, Abdullahi bin Amr bin al-As. Manzon Allah yake cewa kar ka zama kamar wani da yana sallan dare sai ya daina. Ƙarin bayani da wannan hadisi ke nunawa, idan ka fara aikin alkhairi ba a son ka daina, so ake ka ci gaba da yi har mutuwar ka akan haka. Shi yasa sai manzon Allah ke baka shawara cewa in zaka ɗauki aikin ka ɗauki wanda ka san ba zai gundure ka daga baya ba, ka ɗauki ɗan kaɗan wanda zaka jure ka yi ta yi har mutuwa, ya fi ka ɗauko da yawa daga baya ka kasa. Ya halatta yanzu mutum ya durƙusa da gwiwoyinsa biyu don ya gaida wani? Yanzu bayanin da na yi ɗazu baka gane ba. Ni ma dai na jawo wa kaina. To amma dai kuma harkar ilimi ce wani lokacin da saboda kar wani ya ribaci irin wannan hadisin ya gina wani abu na hukunci, Shine hikimar faɗakarwar, amma in ba haka magana akan durƙuso ya an shayin ta, wanda bai kamata kuma wanzu wani ya tambaya ma akai ba. Wannan yake cewa ma ma'ana hazal bait, wannan dai ba baiti ba ne ba, wannan abin da ka rubuta. Man ibtada bid'atan fara'aha hasanatan faqad zama anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana risala. Ba wannan ba baiti ba ne ba. Dan baiti na waƙa ai dole ka samu ya zama mawzu ne, zan to ko muqaffa, yana da kafiya kuma yana da wazani sosai. Abinda wannan yake cewa shine magana ce ta Imam Malik. Imam Shatibi ya kawo cikin littafin al-I'tisam, man ibtada bid'atan fara'aha hasana, dukkan wanda ya kirkira wata bid'a kuma ya zo har ya ce wai kyakkyawa ce, faqad zama anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khana risala, kamar ya riya cewa annabi ya